Barka da zuwan tashar mu ta Nishaɗinmu TV Plus. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana ƙararrawar sanarwa. Idan kuma kai ba baƙo ba ne, ka danna mana alamar liking, sannan kuma ka dinga mana comment akan duk bidiyon da muka ɗora. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum, ya kuma abota sauraron tashanmu ta Nishaɗinmu TV Plus. Ku sani mun sanya muku littafi wanda zai ƙayatar muku sannan kuma ya faɗakar da ku tare da nishaɗantar da ku a kowane lokaci. Muna fatan za ku kasance ma'abota sauraron mu a kowane irin lokaci. Idan kuma kai baƙon zuwa ne wannan tasha tamu, muna son ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Idan kuma kai ba baƙo ba ne, ka kasance ma'abocin yi mana comment da kuma liking akan duk bidiyon da muka ɗora a wannan tasha tamu. Mun gode. Wannan littafi mai suna Rayuwata da Taslim ya kasance mallaki na ne, wato Zayyad T. Tukuntawa, wanda kuma a yanzu ni Zayyad T. Tukuntawa zan karanto muku shi. Farkon labarin, ni sunana Iwan, wanda aka fi kirana da Diamond. Asalina na sami sunan Diamond ne da dalilin son da budurwata take min mai suna Taslim. Ni da ita mun kasance muna matuƙar ƙaunar junanmu, ko kaɗan ba ma so ko da ƙuda ne ya taɓa ɗaya daga cikinmu. Taslim son da take min har ya kai idan ta kwana biyu bata ganni ba tana zazzaɓi. Hakan ne ma na kasance a duk lokacin da na shafe awanni 24 ban ji sautin muryar ta ba mai ratsa zuciya ba. Taslim ta kasance kyakkyawa ajin farko a cikin jerin kyawawan mata. Ta kasance doguwa mai doguwar fuska. Fuskarta tana ɗauke da manyan fararen idanu masu haske da ɗaukar hankali, tamkar an ɗaga zaiba a cikinsu. Sannan kuma tana da yalwataccen gashin gira, baƙi siɗik, wanda ya ƙara fito da kyawun fuskarta. Ga ta da ɗan ƙaramin baki mai ƙirar zubin zuciya, wato heart. A cikin bakin nata akwai fararen haƙora masu haske tamkar farar tasa. Haƙiƙa Taslim, kyawunta da zubin surarta ya zarce baki ya misalta. Muryarta idan har ka kasance ka saurara, za ka ji yanayinta tamkar ta busar sarewa. Da ni da Taslim akwai shaƙuwa mai tsanani da kuma fahimtar juna a tsakaninmu. Mun kasance mu maƙwabta ne da gidansu, ma'ana gidansu yana jikin gidanmu, don haka ba ma shan wahala wajen ganin junanmu a duk lokacin da zuciya ta buƙata. Sam da farko iyayenmu ba su farga da abin da ke tsakaninmu ba, sai daga baya duk su a tunaninsu kawai abota ce irin ta yarinta da kuma maƙwabtaka. Farko ban fuskanci ƙalubale daga kowane ɓangare ba, don haka muka saki jiki da Taslim muna ta baiwa fure ruwa. Wata rana muna cikin zuba soyayya da Taslim, sai ta kalle ni yanayin fuskarta ya sauya daga fara'a zuwa ɓacin rai. Na dube ta, na ce, shin me yake damunki? Sai kawai na ga ƙwalla ta gangaro daga cikin fararen idanunta zuwa saman kumatunta. Nan fa hankalina ya tashi, na rasa me yake min daɗi. Cikin sauri na ɗauki ƙaramin kofi na tangaran wanda ta kama fruit salad na tara a fuskarta, ruwan hawayen yana ɗaga a ciki. Har sai da na jira ta ta kammala sannan na kurɓe ruwan hawayen nata. Sannan na dube ta, na ce, Taslim, tuntuni na miki alƙawarin muddin ina tare da ke ba zan bar ki cikin ɓacin rai ba, balle na bar ruwan idanuwanki ya zuba zuwa ƙasa. Tabbas yin hakan tamkar gazawa ne a soyayya. Shin menene dalilin zubar da hawayenki? Ya ke sanyin idaniyata? Ta ce min,
Ka sani zuciyata tamkar jaririyar zuciya ce da take buƙatar raino na soyayya daga gare ka. Kai ne namiji na farko da na mallaka wa zuciyata, kuma kai ne mutum na ƙarshe da zan ƙaunata har iya ƙarshen rayuwata. Kowane lokaci duk bugun numfashina, sonka yana ƙara mamayar zuciyata. Ina son ka sani ba zan iya jure rashin ka ba a kusa da ni, balle na rasa soyayyarka. Minti ɗaya tare da kai ya fi min kwanaki dubu masu daraja idan har babu soyayyarka. Haƙiƙa idan na rasa ka to ka sani rayuwata ba ta da amfani.
Tana zuwa nan a kalamanta sai zuciyarta ta karye ta ci gaba da kuka.
mai tsuma zuciya. Haƙiƙa sanyayen kalamanta sun ratsa zuciyata. Na dubi ƙwayar idanunta na ce, ki sani komai tsanani duk wuya zan kasance tare da ke. Zan zamar miki tamkar bango abin dafawarki, haka kuma zan zamar miki tamkar inuwa da za ki shiga ki dinga hutawa a duk lokacin da kike so. Muddin ina numfashi babu wata ƙaddara da za ta raba mu, sai dai in ta mutuwa. Don haka ki daina kawo maganar rabuwa. Kin ji mai hubbi? Cikin sanyin jiki ta ɗaga min kai alamun ta gamsu. Mun jima a gurin muna ta zuba soyayya tamkar mu kaɗai ne a wurin. Har yamma muna gurin saboda gu ne irin na masoya mai ɗauke da ni'ima da kuma ƙayatarwa. Gurin yana ɗauke da furanni masu ban sha'awa da kuma daddaɗan ƙamshi mai ratsa zuciya. Sannan ga ƙorama da take kwaranya a gurin. Ƙafafuwanmu suna cikin ƙoramar. Muna jin sanyin ruwan. Sai wajen dab da magariba sannan muka tafi. Tun daga kan layinmu jikina ya bani akwai matsala ganin yadda na ga jama'a sun taru a kan layin. Don haka sai na tsaya a wajen abokina Hafiz ta kuma Taslim ta nufi gida. Abokina mai suna Hafiz ya kalle ni ya ce, mutumina yau fa akwai matsala babba ma kuwa. Cikin faɗuwar gaba da sarƙewar harshe na ce, wace irin matsala kuma? Hafiz ya ce,
Yau da 'yan gidanku da kuma gidansu Taslim aka yi faɗa har da doke-doke da ƙannenka da yayin Taslim.
Ji ne tamkar zan faɗi saboda wata juwa da na ji tana neman ɗiba na. Na sauri na zauna akan ɗaya daga cikin kujerun gurin. Na ce, akan menene ya haddasa rigimar? Hafiz ya ce,
Ka san ai da wutar NEPA ɗin gidanku da ta gidansu a guri ɗaya suke gidanku, wayar gidansu ta shigo gidanku.
Na ce, eh, tabbas haka ne. Ya ci gaba da cewa,
To shi ne ƙaninka Abbas idan an kawo wuta mara ƙarfi sai ya dinga sauke wayar gidansu Taslim saboda ya kunna busta ta kai ruwa zuwa saman tanki, idan ya gama sai ya mayar. To kaga kenan ku kuna da wuta yayin da su kuma ba su da wutan NEPA. Haka kuma wani lokaci sai ya manta bai mayar musu da wannan wuta ba, shine ma yau ya sake aikatawa bayan kuma sun yi masa gargaɗi akan cewar kada ya sake, amma ya ƙi ji. Shine umman su Taslim ta zo ta yi ta zage-zage, su kuma su Abbas da Shamsu suka kasa jurewa, shine su ma suka ɗau zafi aka yi ta rigima har da doke-doke.
Bai gama kammalawa ba da bani labarin, na sauri na miƙe na nufi gida. Ina zuwa ban tsaya jin ba'asi ba. Na hau Abbas da duka, da ƙyar aka ƙwace shi daga hannuna. Ummata ta ce,
Saboda ba ka da mutunci, ba ka san daraja ta ba ta uwa, uwar Taslim ta shigo har cikin gida ta ƙara ci min zagi da na cin mutunci. Don su Abbas 'yan halak sun raba bin shi ne za ka zage dantse kana dukan shi akan wannan yankwananniyar yarinyar mai zubin figaggiyar kaza. To ka sani a hirɗinka, wallahi tallahi ka yi kaɗan, kuma ka sani daga yau na shiga tsakaninka da ita. In kuma na ƙara ganinka da ita, to wallahi sai na ci mutuncinka ko na yi maka baki. Banza mara zuciya kawai.
Tana gama maganarta ta nufi ɗaki fu ta shige ta bar ni a tsaye a nan kamar mutum mutumi. Haka ita ma Taslim a gida an yi mata katanga da ni, sannan an sanya mata idanu sosai, fita ma sai dai makaranta za a kai ta. Yayanta shi yake kai ta ya kuma ɗauko ta. Mun shiga tashin hankali mai tsanani sakamakon rashin jin muryoyin juna. An ƙwace mata wayarta. Kullum sai na zubar da hawaye saboda tsabagen takaici da kuma baƙin ciki. Abinci kuwa baya cikin tsarina don rabon da na ci abinci tun kafin a raba mu. Ko na ci abincin sai na dawo da shi. Haka kuma kullum ni kaɗai nake rayuwata. Na daina shiga cikin mutane. Tunaninta shi ya zamar min abokin hirana a duk tsawon wannan lokacin. Haƙiƙa tashin hankali ba a sa mishi rana. Na rame, na ƙwarjale kamar wanda ya shekara yana ciwo. Wata rana na samu wani mummunan labari wanda ya sanadiyar da ya sa na yanke jiki na faɗi. Wai an kawo kuɗin Taslim. Har an sanya mata rana wata 2 a kanta. Wani mai kuɗi ne suka ba wa ita. Na sami labarin irin halin da Taslim ta shiga. Har kwantar da ita aka yi a asibiti ta yi jinya duk akan soyayyata. Ya rage bai fi saura kwana 8 ba a ɗaura mata aure. Ina zaune a ƙofar gidan kawai sai ga wani yaro ya zo ya min sallama. Sannan ya miƙo min wata leta ya ce min gashi in ji Taslim. Ta ce in baka. Cikin hanzari da rawar hannu na karɓa na buɗe tare da duba abin da aka rubuta. Shortnet ne aka yi akan lalle tana son mu haɗu gobe da misalin ƙarfe 5 na yamma. Za ta saci jiki ta fito. Ta ce mu haɗu a Green Park. Green Park guri ne irin na shaƙatawa na masoya. Wurin yana da matuƙar kyau sosai, sannan kuma akwai wani dogon tsauni wanda ake hawa domin shan iska. Hakan kuwa aka yi. Washe gari da yamma na je gurin, ga mamaki na sai na ga har ta riga ni zuwa. Na dubi fararen idanuwanta wanda yanzu suka rina zuwa jajaye kuma sun kumbura sakamakon kukan da take yi. Cikin tsoro na dube ta.
Na ga yadda ta rame ta lalace. Ta dube ni, nan take ta soma hawaye. Ni sauri na tara hannayena kamar yadda na saba idan ya taru sai na shanye. Da ƙyar na rarrashe ta ta shiru. Ta ce min,
Ka sani zuciyata tana gab da bugawa muddin ban same ka ba da rashin ka. Gwanda a ɗauki zuciyata a soya ta a kaskon wuta zai fi min sauƙi a kan rashin ka. Don Allah ka tausaya wa rayuwata kar ta nakasta. Don haka na zo ne muyi bankwana da kai. Na san ba lallai mu ƙara haɗuwa ba.
Sam kalamanta sun yi min nauyi har na gaza fuskantar kalaman nata. Na ce mata, ki sani ya zama dole mu rabu da juna muddin muna son farin cikin iyayenmu. Saboda yanzu haka a cikin fushinsu muke. Ba zan so ta sanadina ki sami matsala da iyayenki ba. Ko da kuwa hakan shine sanadiyyar ajalina. Taslim ta yi wani murmushi mai wuyar fassara ta ce,
Tabbas haka ne, amma ka sani da na yi rayuwa da wani bayan kai, to tabbas gwara mutuwata, zan mutu kawai, zan mutu. Ita ce kaɗai samun sauƙi na. Ina maka fatan alkhairi sannan ina fatan za ka kasance mai tunawa da ni har iya ƙarshen rayuwarka.
Ta kama hannuna, ta riƙe ƙam, kawai sai ta kama wani irin tari mai sarƙaƙewa. Tarin ya turnuƙe ta sosai. Da sauri na je na ɗauko mata ruwa a roba kafin na juyo tuni ta faɗi ƙasa. Ina zuwa na tarar da ita tana aman jini, duk ya ɓata mata kayanta. Nan fa hankalina ya tashi. Na sure ta na yo ƙasa na kawo ta gurin jami'an tsaro domin a kai ta asibiti. To jama'a, iyakar abin da ya sawwaƙa kenan. Sai kuma wani lokacin in Allah ya kai mu. Mun gode.